Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko ina godiya ga 'yan uwa mummunai wadda duk lokacin da na yi bidiyo to suna tura bidiyon nan ya kai inda nake buƙata ya kai, dan saƙon ya kai inda muke buƙata. To ina godiya 'yan uwa bisa haka, kuma ina roƙon ku wannan bidiyo ma ku yaɗa shi ya kai inda muke buƙata ya kai. Magana ta farko, yau in Allah ya kai mu ƙarfe 9 zuwa 9:30 a Kibla FM a agogon Najeriya da take Amerika, za mu gabatar da program yanda mabiya Alkur'ani suka samu Kur'ani da kuma hanyar da Kur'ani ya biyo ya same su, da kuma tabbatar da cewa wannan Kur'ani shine Alkur'anin da Allah ya saukar da ke hannun mabiya Alkur'ani. Kamar yadda wasu suke ƙalubalanta ba mu isa mu tabbatar da Kur'anin nan ba hadisi ba, to insha Allahu yau za mu tabbatar musu da wannan Kur'anin ba tare da hadisi ba. Wannan shine magana na farko, kuma muna gayyatar su su zo don in su ma za su iya kare nasu. Shine magana na farko. Magana na biyu kuma shine akan sallama da nake kullum, na ce salamun alaikum, sai in ce wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da yawa wasu daga cikin 'yan ƙungiya suna cewa wai ina na samu wannan sallamar. Muka ce musu jahilai, abin da ya musu ciwo. A duka wayannan kalmomi guda ukun cikin Kur'ani suka zo, ba su taɓa zuwa a wajen Alkur'ani ba. Kuma ina ƙalubalanta ku, inda kuka kawo wani hadisi guda ɗaya da ya zo da kalmar nan guda uku, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wani hadisi kafin Kur'ani, zan karɓa hadisi, zan yi imani da hadisi. To amma na san ku za ku taso ubanku da ya mutu daga kabari ya koya muku wannan izalar, to wallahi ba za ku iya ba. Duka kalmomin nan, yan uwa, cikin Kur'ani suka zo. Wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. Kun ji ta cikin Kur'ani. Kalma ta biyu, lokacin da mala'iku suka zo wajen Annabi Ibrahim sun mishi addu'a, ƙalu suke cewa a ta'ajabina min amrullahi rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti innahu hamidun majid. To in nace salamun alaikum, sai in ɗauko addu'ar da suka yi wa rahmatullahi wa barakatuhu, kun ganta cikin Kur'ani. Da haka sai ku kawo wani abun kuma. Raddi na yau kai tsaye zuwa ga Baban Chinedu ne, amma raddi kamar inda ya faɗa, wannan ba da rigima ya zo ba, ba da faɗa ya zo ba, da masalaha ya zo. To ni ma da ita muka zo. Mun ji saƙonka, sai dai a cikin saƙonka akwai abin da baka gane ba guda ɗaya. Shine da kace ka ji mun ce za mu kai ku kotu da kai da Ashaka. To ya tabbata cewa baka ji maganar ba, dan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. To kai na ji baka ji maganar ba. Izala suka yi Malam Yaya takarda za su kai shi kotu, kuma ba wanda ya magana a cikin mabiya Kur'ani sai ni. Ni ne na ce in ranar ta je aka je kotu, za mu zo da lauyoyinmu mu ƙalubalance su a kotun da suka kai mu. Sannan kuma Kirista su ma za su zo da lauyoyinsu kotun da suka kai mu su ƙalubalanci 'yan izala. Ba kai ba, ba Ashaka ba. Dalili, suna ba ku masallaci da kai da Ashaka, abin da ya kawo sunan ku kenan. In baka ji magana ba, tana feji na, ka je ka ji kafin ka faɗa abin da za ka faɗa. A maganar ka, ka ce Malam Yahaya ba lokaci, amma bari ɗan danna kan da na san mutane sun ji magana.
Studio ka sa rana ka sanarwa duniya da kai maganin kowa, in dai dan Allah kake, in dai ba wata nufaka baka da wani abu wanda yanzu zan ma kyakkyawan zato, baka da wannan nufaka, zaka kira Kiristoci. Domin in baka kira su mutu akwai wani abu a ranka, ba dan Allah kake yi ba. Amma yanzu ina ma tara maka kyakkyawan zato, Malam Yahaya wasu suka na tara maka kyakkyawan zato, kana yi ne dan Allah, dan a gyara. Ka kirawo Kiristoci, ka kirawo Musulmi, mu ka kirawo su, ba hayaniya, ka tambaye su, muna wasa da dariya mu raha da shi, ba faɗa ba komai. Ka kirawo su mu zo studio ka a zauna, ka sa mana rana.
Sakon dai a taƙaice, yan uwa, shine yana roƙon Malam Yahaya Ibrahim Masussuka ya kirawo Kirista da su su zo su zauna a studio ɗin Malam Yahaya, kuma ya zama shine alƙali. To saƙonka ya zo kuma an ansa. Sai dai abin da baka gane ba, duk wa'annan shekaru da Malam Yahaya ya share iya kira cewa a daina bin wannan hadisin, ba addinin Allah ba ne. To kuma shi yanzu in ya zo zai muku alƙalanci, su in za su ƙalubalance ka, me za su ƙalubalanta? Amma ga hanya mafi sauƙi. Da kai da Ashakan ku zo studio ɗin Malam Yahaya ɗin, ko ku nemi duk inda kuke buƙata. Ni zan zo. Ku tabbatar min da wa'annan abin da kuke bi hadisan addini ne, don kun ce dole sai kun kawo mutane hadisai. To idan duniya ta kalla kun iya kare wa'annan hadisan, kun tabbatar su ma addini ne, to kuma sai kuma a gayyato Kirista, sai kuma ku yi, dan mu za mu goya muku baya. Abin da yasa kaga na farko, ba zai yiwu a ce Ƙur'ani da kai da Ashaka za ku zo ku kare ba. Dan kai yanzu misali kana buƙatar ka koma makaranta, bari in danna wani abu kowa ya ji.
Bil yawmil akhir ya wani amanna billahi wa bil yawmil akhir, sun imani da Allah da ranar lahira. Wa ma hum bimu'minin, amma ba su yi imani ba. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu, suna yaudarar Allah da mutanen da suka yi imani. Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ce ba wanda suke yaudara, kai suke yaudara Allah, kan ku suke yaudara. Malam, baka ƙara sama gurin da aka bil yawmil akhir ya wani amanna billahi wa bil yawmil akhir, sun imani da Allah da ranar lahira.
To kaga yanzu kai ayan nan da ka gutsuro, kuskure biyar ne a cikinta. Mutumin da yake karanta ayar Kur'ani haka, ya kamata ya ɗauki Bible ya je wasu wa'azi? Shi bai buƙatar ya zauna a yi masa wa'azi, wannan bai buƙata. To shine abin da ake gaya maka. An kan barɓi ma'anar maganar ka. Shi malam ya yana ƙoƙarin shi ma ya gamsar da ku ne ko ku iya zuwa ku kare abin da kuke kai. To yanzu an karɓi kiranka, amma sai ka zo an zauna da kai da Ashaka na zo, kun iya kare wa'annan hadisan, sun tabbatar addini ne. In ba ku iya karewa ba, to sai ku haƙura kuma ku zubar da su, sai ku bi Ƙur'ani, sai mu haɗu mu da ku, sai ku kirawo Kiristan, sai mu zauna gaba ɗaya da mu da ku mu ƙalubalance su. Amma ku abin da kuke buƙata, sai magana da ka ce baka taɓa jin abin da ke faruwa ba. To bari ka ji abokin da'awarka abin da ya masa ciwo, kuma abin da muke gudu kenan. Bari in danna ka ji abin da muke gudu. To shine ya fara faruwa, gashi shi ma ya fara kokawa da kansa Ashakan, bari ka ji.
Su yi wa'azi ba. Ko ne kowa ba mu hana Kiristoci su yi wa'azi ba. Ko ne kowa Kirista zai iya wa'azi, musulmi ma zai yi, kana kira ne zuwa ga addinin ka. So amma abin da mu ji daɗi ba shi abin da Fasto Umar Yusuf ya yi, kana karanto ayoyin Alƙur'ani kana musu wani fasara, wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin, kana musu wani fasara wanda kuma bai dace ba.
Kaji Asha, kaji ko? To shine abin da ake gudu. Suna ɗauko Kur'ani su ne fassarar da suka ga dama. Har Ashaka yake cewa wai bai ji daɗin wannan abin da suka yi ba. To shine abin da ake gudu. Malam ya bai taɓa hana ku da'awa ba. Da ku da wasu munafukai da suke ganin malam ya yi magana akan da bai taɓa magana akan kar ku yi da'awa ba. Ku gyara da'awar, ku yi ta da tsari, ku yi kira zuwa ga hikima. In Bible ɗin ne, ku buɗe su karanta, ku nuna musu inda kuskuren yake ba tare da tozarci ba. Abin da yake magana kenan. Da haka yan uwa, a taƙaice wannan shine bidiyon na, kuma ina kira ga yan uwa da Allah ku ɗan yi mana sharing dan saƙon ya kai, saboda yau ne karatun, na manta ban yi sanarwa tun jiya ba, dan yan uwa su taya su tara. Ina wa yan uwa fatan alkhairi. Sannan Baban Chinedu, muna sauraron ka, mun karɓi kiran ka, kai ma ka karɓi namu. Ko a studio ɗin nan naka da na ga ka tara littattafan, kawai ba ma sai ka ji Dutsen ma ba, kawai ka kira Ashaka ya zo wajen. Ku kira ni a waya. Asha, kana da namba na, ku kira ni a waya sai in zo in same ku, ku iya karewa tukunna. Wannan shine abin. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.